Yanzu ku duba ku gani, kan yi imagine abin da zai ba ku mamaki. Rigimar da ake tsakanin Palestino. Ita Palestino in ka ɗauke shi nationalism ne, kamar a ce Najeriya bi ajmali haga baki ɗayanta. Sai ka ga wani da sunan musulunci ko ya ce Palestino ba addini suke ba, ƙasa suke karewa. A yanzu kai yanzu wani ya zo zai ƙwace ma gida, Annabi bai ce man qutina duna malihi fa huwa shahidun ba? Idan wani ya zo zai ƙwace ma mata, idan ka tashi dan kai idfa'i akan irdin mata ka kai shahada ko baka yi shahada ba? To qiyasul aula, in dai za a ƙwace maka gidanka, kana iya tashi dan mutuncinka ne kai difa'i akan kwatar gidanka, kai shahada. Lokacin da ake so a kore ka kuma akan ƙasa gabaki ɗaya fa, sai ka ga wasu na kafa hujja cewa wai me yasa ba za su hijira su bar ƙasar ba? Waye malamai sun yi fatawa wai Annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Kwat oke, kowa ya sani Annabi ya hijira, amma muna faɗa masa cewa akwai amsoshi kamar haka. Na farko, kafin Annabi ya hijira sai da aka shirya zuwansa a Madina cewa ya baro Makkan ya taho Madina. Sannan na biyu, ba fa al'umma ba ce bi akmaliha yanzu gaba ɗaya garin Makka za ta bar Makka ta tafi ina. Wasu mutane ne ɗaiɗaiku a Makka, in ka haɗa su da yawan mutanen Makka aka hana su addini. Domin ko da Annabi ya zo zai hijira ya bar Makka ya taho Madina, ana sane da adadin musulmi a Makka. Don ko da hijira ta kai shi, ko da Annabi ya kai shekara 10 da aiki na annabta, an san adadin musulmi nawa ne ke musulunci, an san wannan adadin. Sana abu na uku, tsarin duniya yanzu wajen shiga ƙasashe yanzu ba shi ba ne tsarin duniya a wancan lokacin. In ba Najeriya ba, kowace ƙasa yanzu a ƙirge take da 'yan ƙasar wajen adadin wutar da za ta ba su da ruwan da za ta ba su da waye. Duk malamin da ya wannan fatawar ka tambaye shi, ka ci alaga ta malam, 'yan Falasɗinu kai nawa za a ɗauko a kawo garinku in sun yi gudun hijira? Ka tambaye shi nawa za a kawo mai. Shi ba shugaba ba ne, kawai malami ne. Na faɗa muku babban mushkilar mu, wani lokaci sai na sa hulata na goge ta, na sa rigata tana ƙyalli, kowa shi ma ya fito daga gidansa ya ci ya ƙoshi, an zo an kunna fanka ga haske. To sai tunda yanzu zamani ne na haske haske, ai ta haska ka da kyamara, to sai a haska ka da kyamara kai ta surutun da ka ga dama. Sannan abu na uku na gaba, shin yanzu idan Yahudu ne suka yi nasara akan Falasɗinawa, don Allah mai maslahar mu? Amma idan Falasɗinu suka yi nasara akan Yahudu, muna da maslaha ko ba mu da maslaha? Kama ajiye duk wanda zai zo yana maka maganan aƙidar su, ajiye ma wannan, ka ku za ku ɓata lokaci. Mu ma ƙaddara cewa ba ma musulmi ba ne, ai taƙadirin haka. Idan yanzu suka yi nasara su mutanen Falasɗinu, a cikin nasararsu muna da maslaha ko ba mu da maslaha? Ku duba ba ku gani, mun yi magana mun ce dalilin saukar suratul Rum kenan, alif lam mim gulibatur rum fi adana al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghalib fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah. Menene dalilin da yasa mu'mine suka yi farin ciki? Ai ba dan saboda musulmai da kafirai aka gwabza yaƙi ba shi yasa musulmi suke yin nasara suke farin ciki. A'a, an gwabza ne tsakanin masu bautar wuta da masu addinin sama. Wannan dalilin yasa da aka yi nasara akan masu bautar wuta, alaƙar musulmi da masu littafin sama shi yasa suka yi farin ciki a wannan lokacin. Shi yasa Allah ya ce wa yawma idin yafrahu almu'min bi nasrillahi yansuru man yasha. Ita kuma wajen taimakon Allah ya ce yana taimaka mu wanda ya ga dama ne, bai ce yana taimakon wanda yake so ba. Da ya ce yana taimakon wanda yake so, da duk sanda aka gwabza ba wanda zai nasara sai musulmi. Amma tun da ya ce bi nasrillahi yansuru man yasha, dalili ne akan nasaran yana bayar da ita ga wanda yake so da wanda baya so, bisa ga wata hikima tashi da wani tsari da ya ga dama. Da sai ga mutum abin ban mamaki, yadda ma da cewa wai akwai wata ƙasa a duniya sunanta Isra'ila, wannan zalunci ne. Kwata-kwata wannan ƙasar babu ita. Dukkan nan masu shekaru ka sha ji ana cewa Yahudawa 'yan kama guri zauna. Kuma abin fa da ake magana, abin da baka sani ba fa, ita Gaza nan da ake magana fa, open prison ake kiranta fa, open prison. Yanzu kamar garin Kaduna nan, a ce an zagaye shi da katanga, an sa kyamarori, ana ganin, ana monitoring din shigan mutane da fitarsu. In za ka shigo, akwai katanga da gate, sai an tambaye ka wajen wa za ka zo. In za ka fita, sai an tambaye ka ina za ka je. Haka fa mutanen Falastini fa suke rayuwa fa. To wani wanda bai san me ke tafiya ba, bai san me ke faruwa ba, yana unguwarsu ya tara mutane, an haska mai kyamara, sai ta surutun banza. Eh, in gaskiya kake yi, ka ce mana ƙasashen musulmi su taru a yaƙi ba suwaye suka yi zalunci. Wanda ya zo ya same ka a gurin ka ya ce ka tashi ya zauna, shine azzalimi, ko kai da ka ce bai isa ba, ba za ka tashi ba? To a tare a yaƙi wanda ya zaluncin mana, maimakon ka ce su su hijira su tashi su bagarin. To ina za su je yanzu? Dan Allah, ko jiha guda a Najeriya, jiha guda yanzu, in ka ce jihar bi akmali ha ta yi hijira ta tashi ta bar jihar, wace jiha ce ta shirya ɗaukar ta a cikin jihohin Najeriya? Eh, ba fa ɗaiɗaikun mutane mane ko wata unguwa. In wani ya ce su yi hijira su bar ƙasar, faɗa mana wata ƙasa ce za ta karɓe su a duniya a matsayin 'yan gudun hijira. Maganar banza ce kawai wasu ke yi. Har ma wani zaka ji wai a mumbarin fa Juma'a fa, wai yana cewa wai in ana tsine wa Isra'ila, wai Annabi Yaquba ake tsinewa. A daidai lokacin shi fa akwai wani mutum sunansa Ahmadu Tijjani, ya manta sunan Ahmad din sunan Annabi Muhammad ne, amma ya ce wannan mutumin kafiri ne saboda yana wata ɗariƙa. Ba na tsammanin yanzu dan akwai wani Muhammad a nan gurin. Kai ba sunanka Muhammad Allah? Yanzu daga na ce Malam Muhammad, shikenan kowa sai nan sai ce sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah, in na ce Muhammad na ayyana ka kai, akwai wani wanda ke ɗauka a nan cewa ina nufin Annabi Muhammad nake nufi? To ya wani zai wannan tunanin? In an ce Allah ya tsine wa Isra'ila, sai wani ya zo ce wai in an tsine musu, wa annabin Allah aka tsinewa. Ga ma Qur'ani da kanshi yana cewa lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Haka fa ake wannan shirman fa duk akan munbari fa, kuma wani lokaci fa ranar Juma'a ma fa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Bari mu shiga karatu. Al'alaqatu bainal munafiqina wa ahli alaqatun wasiqa jiddan, alaqa ce ta amincewa juna ƙwarai. Fal munafiquna, su munafikai, yu'alliquna amalan kabira, suna rataye gurace-gurace masu yawa, ala ahlil kitabi, akan Ahlul kitabi, lil qada'i ala al-islam wa ahlihi, dan zartar da hukunci akan kadiyar musulunci da ma'abuta musulunci. Lidha, saboda wannan ne, fa innahum la yatawanuna an maddi aidihim ilaihim, ba sa ainihin wato yin jinkiri ko ƙasa-ƙasa wajen abin da ya shafi wato a su miƙa hannunsu zuwa ga su ainihin wato Ahlul kitabi ɗin. Wal musara'a ila khidmatihim, sannan ba sa yin rauni wajen gaugawa zuwa ga taimakawa Ahlul kitabi, imma yahudu ko nasara. Wal irtima, da kuma abin da ya shafi wato bayar da ransu, fi akhdanihim indal mulimmati. Akan ce alirtima'u da ma'anin irtama ala qadamaihi taliban as-safa wal maghfira. Idan mutum ya zo ya tankwashe kafafunsa gaban ka yana neman kai masa afuwa, kai masa yafiya akan wani abu, to ba sa walirtima'u fi akhdanihim indal mulimmati, da yadda suke tankwashe kafa a gabansu lokacin da wasu matsaloli suka sauka, suna neman yaya za a yi samu hallu a gurinsu. Wa qad warada al hadithu, hadisi ya zo, an hadhihi al alaqa, ko zance ya zo dangane da wannan alaqa, fil Qur'anil Karim, a cikin Alqur'ani mai girma, fi a adadin min al ayati, a cikin adadi na ayoyin Alqur'ani masu yawa. Minha, yana daga ciki wajen alaƙa tsakanin Yahudu da Nasara da munafikai, qauluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Idan munafikai suka haɗu da su sai suke mun imani.
Ko in suka haɗu da 'yan uwansu masu imani. Amma wa idza khalau ila shayatinihim, in suka keɓanta zuwa ga shedanunsu, su ne su Yahudawa ɗin, qalu, sai su ce inna ma'akum, ai muna tare da su, inna ma nahnu mustahzi'una, ai lokacin da muke haɗuwa da wayancan muna cewa mun yi imani, ai izgili kawai muke musu. Fasamma Allahu awliya'ahum, sai Allah ya kira waɗanda suka jibince su, wa hum fil galibi, su a mafi yawanci, min al yahud, daga cikin Yahuda, sai ya ce musu shayatin. Wadhalika li anna shayatina, ko a saboda su, haka ne, wadhalika li anna shayatin, saboda su shaydanu na mutane, ka san akwai shaydanin mutum, akwai shaydanin aljani ko? Saboda a muhimmatuha, abin da idame su, muhimman abin da suka saka gaba mai muhimmanci, al-ifsadu fil ardi, yin banna a doron ƙasa, wa mu'adatil haqqi, da kuma gaba da gaskiya. Wa hadha al-wasf muntabiqun alaihim, to sai ya zama wannan sifar ta dace da su Yahudawa din. Ka duba ka ga yadda Allah ya kira su, ya ce musu shaydanu. To farko wanda zai yi magana akan Yahudi yau yana buƙatar ya koma ya karanta su waye Yahudu Qur'ani da sunna tukunna. Kafin in ka karanta sifar su a Qur'ani da sunna, to duk abin da aka ce maka Yahudi zai yi, karkai mamaki. Wannan katangar da suka je suka yi, ai dama tuntuna Allah ya ba mu labari, la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Ita ce suka je suka yi, ba za su yi yaƙakku ba illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur, ko garin da suke ganin sun bashi kariya, ko wata katanga da suke ganin ba za ku iya karasuwa zuwa gare ku ba. Wannan shine. Qala Qatada, Qatada yake cewa rahimahullahu, wa qala ta'ala mubayyinan alaqatal munafiqina bil yahud, Allah yana bayyana alaƙar Yahudu ko da munafikai, al-maghdubi alaihim, wanda aka yi fushi a kansu. Yace alam tara ila alladhina tawallaw, baka ga mutanen da suka jibinci qauman, wasu mutane ba? Sai ya ce gadiballahu alaihim, wanda Allah ya fushi da su, su ne Yahudu. Ma hum minkum, su wa'annan da suka je suka jibinci mutanen da Allah ya fushi da su ba sa cikin ku, sannan wala minhum, kuma ba sa cikin su. Kaga muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wala ilaha ula'i. Sannan wa yahlifuna alal kadhibi, kuma za su rantse da Allah akan ƙarya, wa hum ya'lamuna, kuma suna sane suke yin haka. Qala Qatada rahimahullahu, Qatada yake cewa humul munafiquna, su ne munafiqai, tawallau al Yahuda, sun jibinci Yahudu, sannan wa nasahuhum, sannan suka yi musu abin da ya kamata. Domin na daga cikin lafazin nasiha shine yin abin da ya kamata, shine idan nasahu lillahi wa rasulihi, idan suka yi abin da ya dace ga Allah da manzon Allah. Amma mazahiru hadhihi alaqa, abin da ke bayyanar da wannan alaƙar, fa yumkinu talkhisuha fi ma yali, to kana iya talkhisin sa, kai summarizing ɗinsa cikin abin da zai zo, su ne haka. Abu na farko, ilanul munafiqina, wato bayyanawar munafikai, at-ta'a li ahli kitabi sirran, su nuna cewa suna biyayya ga ahli kitabi a ɓoye. Malam, musulunci ya daɗe yana shan wahala, ba dan addini na Allah ba ne akwai wanda ke kula da shi, to ai da tintini. Qala ta'ala, Allah ya ce zalika bi annahum, wannan ya faru saboda su munafikai, qalu lil ladina karihu ma nazzala Allah sanuti'ukum fi ba'd al-amri, sun faɗa ko ga waɗanda suka kyamaci abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, suka ce sanuti'ukum fi ba'd al-amri, da sannu za mu muku biyayya cikin sashen al'amari. Falqa'iluna, waɗanda suke wannan maganan, fahumul munafiquna, su ne munafikai, su suke faɗa musu. Wal karihuna humul yahud, wanda kuma suke kin abin da Allah ya saukar din su ne Yahudawa fa, haka suke yi. Wa hadhihi ta'ifa, wannan ɓangare, allati wa hadhihi ta'a, wannan da'a, allati a'lana hal munafiquna, wanda munafikai suke bayyana ta, lil yahud, ga yahudu, fi ma bainahum, a tsakaninsu, laysa ta'a mutlaqa, ba suna musu da'a makauni biyayya ba, nazaran li khuturati wada'il munafiqina fil mujtama'il muslim, dangane da kallon hadarin sanyawar da munafikai a cikin society na musulunci. Walidha ja'a, saboda haka ne izo Taqyiduha bi qawlihim, qayyade ta da faɗarsu, fi ba'd al-amri. Kaga sanuti'ukum fi ba'd al-amr, dama akwai al'amarin da muna iya muwafaqa da ku mu bi ku, muna iya abin da muna iya sabawa da ku, ba za mu bi ku akan shi ba. Wa huwa ma yaqdiruna alaihi, shine abin da suke da iko akan sa. Wala yankashifu ma'ahu amruhum, sannan al'amarin su ba zai yaye ba tare da su. Kaktilaqil a'dar lil qu'ud anil jihadi, kaman kirkiran uzurin ƙarya na cewa ba za a tafi jihadi ba. Wa tasbitul mu'minina anhu, da kuma dankwafar da masu imani, tunda ai su ne waɗanda in za ta tafi yaƙi sai a ce kai, yanzu ana tsananin ranar da la tanfiru fil har, a ce yanzu dan Allah ku duba wai yanzu wai cikin wannan bala'in ranar wai a ce mutane za su fita. Abin ko imani da tausayi babu. Inda imani da tausayi yanzu ana cikin wannan ranar za a ce wai mutane ko za su fita. Shi yasa Allah sai ya ce to qul naru jahannama ashaddu harran. Ba ku kuna dan ƙofar da mutane ba, kuna cewa wai za kar a fita cikin rana, wai akwai wahala. To wallahi in kun ki fita saboda wallahi jahannama tana jiran mutum kuma tafi wannan bala'i, inda kun san abin da za ku je ku tarar. Wani hawi zalika. Wannan na farkon da ya kawo ce ka duba undur ash-Shawkani Fathul Qadir a mujalladi na 5 shafi na 47, ya ce wa fil ayati aqwalun, a cikin wannan ayar akwai maganganu ukhra na daban, zakaraha ammatul mufassirina, da yawa malaman tafsiri sun ambata. Wa qad rajjaha ash-Shawkani rahimahullahu hadha al-qawla, amma Imam ash-Shawkani ya rinjayar da wannan zancen cewa zalika bi annahum karihu ma nazzala Allah, wa'inda su ne suka kyamaci abin da Allah ya saukar, su ne Yahudu. Sai yake cewa wa qala wa yu'akkidu ƙauna alqa'ilina almunafiqina wal karihin alyahud, yana karkarfa cewa waɗanda suke su ne masu wannan maganan su ne munafikai, masu ƙi kuma su ne Yahudawa. Sai ya ce qauluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce alam tara ilal ladina nafaqu, baka ga waɗanda suka yi munafunci ba, yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi. Ka duba ka gani fa, haka Allah ya kira munafikai ya ce ƴan uwa ne ga kafiran Ahlul kitabi, suna faɗa ma ƴan uwansu suna cewa wato la in ukhrijtum, wallahi in aka fitar da ku, la nakhrujanna ma'akum, wallahi tare da ku za mu bar gari. Haka suke faɗa. Wannan nabi ya kawo shi ce a duba hashiya na Sawi ala tafsirul Jalalaini. Wannan sai tashji'u Ahlul kitabi, wato ƙarfafa Ahlul kitabi, wa hassuhum, da kwadaitar da su da zaburar da su, ala tamarrudi, akan su doge su kangare akan abin da suke, wa qitalil mu'minina, da kuma yaƙar masu imani. Qala ta'ala, Allah sai ya ce alam tara ila alladhina nafaqu, da Allah baka ga wanda suka yi munafunci ba. Kuma Allah ya faɗi wannan ne bayan da ya faɗi kaso ukun farko, ya faɗi muhajir, ya faɗi ansar, ya faɗi wallazina ja'u min ba'dihim. Yasa muka ce duniya yanzu kaso biyar ce yanzu. Baka cikin muhajir, baka cikin ansar, to ka zama kana daga cikin wallazina taba'uhum bi ihsani. Idan baka cikin su, to wallahi ko dai a same ka alamtar ilal ladina nafaqu, kaga yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru, to kafaran ko ya zama mushriki ko Ahlul kitabi ko wannan shikenan.